Na farko dai ina so in tabbatar mu da mutane wannan takarda ba daga gare ni take ba, a matsayina na wanda an kasa a matsayin chairman na wannan takarda. Ƙarya ne, yaudara ce, ƙage ne, ban san da ita ba, ban ce a yi ba, kuma ban san wanda ya yi ba. Kuma ina kira ga shi mai girma shugaban ƙasa da aka ce an aiki da wannan takarda ofishinsa, da hukumar tsaro ta farin kaya, da shi kan shi mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Aminu Sani Jaji, da sauran al'umma musamman wanda suka fito daga yankin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, akan su yi watsi su yi fatali da wannan takarda da abin da ta ƙumsa, domin babu abin da a ciki sai yunƙuri na cin zarafi da ainihin ƙazafi da yarfe ga shugabanni masu muhimmanci irin Honorable Aminu Sani Jaji. Rahim. Ina muku barka da zuwa da kuma godiya akan karɓa wannan gayyata da kuka yi. Sunana Comrade Zaharaddin Ɗahiru na Kazalla Ƙaura, shugaban gidauniyar na Kazalla Foundation, matashi ɗan kishin ƙasa mai rajin kawo ci gaba da kariya ga haƙƙin ɗan adam. Mun kira ku ne a wannan yammaci domin mu nuna ɓacin rai da kuma barrantar da kaina akan wata takarda da aka yi ikirarin an aikewa ofishin mai girma shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu, a wacce take ƙunshi da wasu zarge-zarge da kiraye-kiraye marasa tushe da ma'ana a idon demokaradiyya, wadda aka yi zargin Honorable Aminu Sani Jaji, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar yankin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji a majalisar tarayya, da wasu zarge-zarge marasa ma'ana. Da wannan nake kira ga hukumomin tsaro da hukumomin da suka dace akan su tashi tsaye wajen ganin an yaƙi irin wannan ɗabi'a da take daɗa yaɗuwa a cikin al'umma, inda kowa zai iya ɗaukar biro ya rubutu ko ya shiga social media ya faɗi maganganu mara ma'ana waɗanda ba su da hujja, ba su da asali, domin ganin an ɓata sunan wasu ko wani domin biyan buƙatar wasu ko wani. Wannan ba daidai ba ne ba, kuma ina yin tir, ina yin Allah wadai da wannan. Sannan ina kira ga matasanmu mu guji abin da zai zubar mana da mutunci da kima, mu guji abin da zai mana illa ko kuma yarfe ko ƙage na siyasa wanda ka iya jefa rayuwarmu cikin haɗari a matsayinmu na manyan gobe wanda ake sa ran za mu jagoranci ƙasa ko a kowane irin lokaci. A daidai wannan gaɓar zan so in ɗan yi tsokaci akan ni abin da na sani hasali game da Honorable Aminu Sani Jaji. Honorable Aminu Sani Jaji na san shi mutum ne mai kima, mai daraja, wanda yake faɗi tashi akan ganin ya kawo ci gaba ga al'ummarsa, ya engaging matasa a hanyoyin da suke productive wanda za su taimaki kansu, su taimaki al'umma, su yi adding value to the society. Ba zan so in fara lissaye-lissayen irin waɗannan abubuwa na alheri waɗanda ya yi ba, ba shi ba ne ba. Amma dai ina tabbatar da cewa ni ina ma Honorable Aminu Sani Jaji fatan alheri. Magana kiranye ma da wannan takarda ta ƙumsa akan cewar lalle lalle sai dai a fito a yi kiranye ga abin da ake kira recall a turanci, a kirawo ɗan majalisa Honorable Aminu Sani Jaji wai akan ya dawo gida. So ina ganin wannan bashi da asali, bashi da tushe a doka, bashi da asali, bashi da tushe a tsarin sha'anin siyasa da ita kanta gwamnati. Al'ummar da suka zaɓe shi suna nan, kuma sun san wa suka zaɓa, kuma an san su wa suka zaɓe shi. Ni ina ga idan akwai buƙatar a yi mishi kiranye, ba wata takarda za a fitar ba mara ma'ana wadda ba a ma san daga inda ta fito ba, ana ambata sunayen mutane bisa ƙarya da ƙazafi da ƙage. A waɗanda suka yi zaɓen nan an san suna nan, inda su ne suka fito suka yi wannan kira za a tsaya a duba. So kasancewar duk cikin nan babu wani wanda ma ya san wani mutum guda wanda aka ambata a ciki, kila ɗaya ko biyu ba su wuce ba, kamar ni kaina da aka sa a matsayin chairman. Kaga wannan takarda ba ta da asali, ba ta da tushe, musamman yadda na hito yanzu ni ƙaryata ta, na tabbatar da bani da sa hannu a cikinta. So magana a kira Honorable Aminu Sani Jaji ya dawo gida matsala ce da ta shahe shi da magoya bayan shi waɗanda suka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa. Idan da ba su amince da shi ba za su zaɓe shi ba. Kuma ya koma ko ga ya koma, ko a kira shi ko a kira shi, wannan ya dangana ne kacokam akan al'umma waɗannan mazaɓu na shi wanda suka zaɓe shi. Saboda ina kira ga al'umma su yi watsi da wannan, su yi fatali da shi, ba daidai ba ne ba, ba abin da ya dace ba ne ba, kuma ina ganin yarfe ne da ƙage na da abun nan na siyasa.
So ina kira ga mutane mu ci gaba da addu'a da fatan alheri na zaman lafiya gare mu. Duk abin da zai kawo rigima ko jayayya a irin wannan lokaci da muka samu kanmu ba daidai ba ne ba, ya kamata mu kiyaye shi, mu kare mutuncin mu da na shugabanninmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina mashi sa rai, ina da yaƙini akan shugabancin shi, kuma ina fatar mishi alheri da fatar cewa ya zama maslaha, ko kuma Allah ya bashi iko ya zama maslaha da yake nema ya zama ma al'umma da ma a ƙasa baki ɗaya. Da wannan nake addu'a Allah subhanahu wata'ala shi ci gaba da ba mu kariya, shi taimake al'ummar mu ta Najeriya, shi ba mu tsaro da zaman lafiya da wantacce da yalwar arziki mai ɗorewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.